Allah ce ku je ku ga gidajensu empty. Fatilka buyutuhum kawiya. Allah ce ga gidajen sun rubta, saman ya fada ya karye, gidajen sun lalace. Allah ce saboda mummunan aikin da suka aikata. Ba a taba ba, sunna ce ta Allah, ba ta canzawa. In dai aka shirya wani makirci da kai, sai ta cika. Wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahli. Wai aje a zauna da kai a wani ɗaki ko a wajen wani mitin, a shirya yaya za a murɗe kuri'un anguwa kaza, ko yaya za a murɗe kuri'un ƙauye kaza, ko yaya za a canza. Wallahi ka rubuta ka aji, da kai da waɗanda kuka shirya wannan abun, gaba da ƙiyayya za su zama su ne sanadiyar rashin jin daɗin rayuwarka har ka mutu. Su ma kai ne rashin jin daɗin rayuwarsu. Ba yadda za a yi waɗansu su shirya wani abu da zai cutar da bayin Allah, wai kuma Allah ya bar su su tafi. Ai da su Fir'auna ma ba su tafi ba. Ba zai yiwu ba. Za a yi magudin zaɓe ka ce ban da kai. Karka yadda duk abin da za a baka, wallahi sai ka biya ka yi ciko. Duk abin da za a baka, haba malam. Kai bayin Allah su tafi su je tun da safe har rana kata suna kada kuri'a, kai a je a lalata wannan kuri'un da kai, ko a canza wannan kuri'un da kai, kuma ka ɗauka za ka je kai bacci lafiya. Ai in ka yarda da haka ma, to baka yarda ma akwai Allah bane. Amma in ka san akwai Allah kuma ka yarda waɗannan da suka tsaya a ranan bayin Allah ne, wallahi ka san Allah zai bi musu kadinsu. Me yasa Allah ya ce na haramta ma kaina zalunci? Saboda duk wanda ya cuci wani sai ya kwata mishi. Wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahli. Shi yasa duk wanda suka yi wannan badakalar, aka yi rashin arzikin, gwamnatin na wucewa, kowa sai kaga a ƙwayan ido ma ya zama abin tausayi. Saboda Allah ya isan bayin Allah, saboda alhakin bayin Allah, gumin bayin Allah yana bin sa yarfe yarfe. To Allah ya ce ga nan gidajensu yadda yake. Allah ce kuma wannan aya ce ga mu'minai. Duk wani mumini abin ɗaukan izina ne a gare shi.